Ake ci gaba da yin bayanai dangane da abin da ya shafi rayuwar marigayi babanmu, malaminmu, Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta masa. To yanzu ma muna tare da wato shugaban majalisar malamai na jihar Filato, Sheikh Khalid Usman Khalid, zai gabatar da takaitaccen bayani dangane da wani abu wanda ya shafi rayuwar malam. Karmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، alal haƙiƙa a duniyar musulmi ta yi babban rashi na rashin Sheikh Ibrahim Bawa Mai Shinkafa, Allah ya gafarta mishi. Malam Ibrahim Bawa malami ne mai ƙoƙarin karantar da sunna a karance da kuma aikace, domin duk abin da malam zai kira zuwa gare shi, to sai ya fara aikatawa. Wasu abubuwan ma mu sai mun ga yayi, mun tambaye shi meye matsayin abu kaza tukuna ya ce to na yi ne daman don karantar da ku. Sannan malam idan ya fahimci sunna, to yana iya ƙoƙarin shi ya ga duk wanda yake tare da shi ya fahimci wannan sunna. Kuma Malam Ibrahim Bawa mai duk a cikin malaman da muke tare da su, ba malami mai ƙoƙarin tafiye-tafiye ya shiga ƙauyuka da birane don kira zuwa ga addinin Musulunci kamar shi. Ya karantar da musulmi, ya kira waɗanda ba musulmi ba don su shiga cikin addinin Musulunci. Kafin rasuwar malam, wato dab da rasuwar shi, muka duba wata 3 baya, malam bai kwana 3 mai kyau a gidan shi ba. Yau yana wannan gari, gobe yana wancan. Yau yana wannan gari, gobe yana wancan. Wannan tafiyar da muka yi na ƙarshe, ya dawo ranar Litinin daga wani wa'azi da aka je a Birnin Kudu saboda buɗe masallaci, jihar Jigawa. Ranar Juma'a ya kama hanyar zuwa Taraba, wato cikin garin Wukari. A nan, kamar yadda bayani ya gabata, malam bai da lafiya. Muna fita a gidan nan sai da ta uku tukuna aka gwada jinin shi kuma aka tabbatar jinin ya hau. Kuma haka malam ya tuka mota da kanshi ya yi wannan tafiya. Kuma ana zuwa ba a Wukarin aka tsaya ba, aka shiga wani ƙauye wanda ba hanyar mota, da ƙyar ake tafiya, ana kira wannan ƙauye Cinkai. Haka ma da ya karatu ran Juma'an nan da daddare, aka dawo Wukari cikin dare, aka sake yin karatu a Wukari ran Asabar da daddare. Ran Lahadi aka zo aka duba malam, aka ce yana fama da malaria, aka ba shi shawaran ya ɗan huta. Dalili kenan da ya sa malam bai fita wurin karatu ba a ranar Lahadi. Saboda ainihin ƙoƙarin malam, babu shakka za mu daɗe muna juyayin shi, kuma ya bar gurbi wanda yake da wuyan cikewa. Daga cikin halayen malam na karantarwa, malam yana so duk wani almajiri da yake ƙarƙashin shi ya zama shi ma mai ƙoƙarin karantar da addini kamar yadda yake. Sannan kuma yana so ya ga ka ci gaba, yana so ya ga ka ɗaukaka. Kuma malam yana so ya ga duk wanda yake tare da shi ya zama mai alkhairi. In kana tare da malam, kana da naira 100 a jikinka, bai ga kayi alkhairi na naira 20 ba, to zai kai kusan sati ko wata yana maka faɗa akan wannan al'amari. Saboda haka mun yi babban rashi, mun yi babban rashi. Ga zumunta. Mu ɗin nan ƙananan almajirai ne, amma haka malam zai sa mai a motar shi ya bi mu har gidajenmu. In dai ya kwan biyu bai ga ɗaya daga cikin mu, zai bi mu har gidajenmu ya bincika me yasa kwana biyu bai gan mu ba. Kusan ni ga ni nan a Ukur nake, amma yawan zuwa wurina da malam yake, ni bana zuwa gidan shi haka. To haka zai zo, wata ran ya zo Ukur ya ɗauken mu tafi har haifan wurin Malam Abdulrazak. Wannan aikin malam ne, sadar da zumunci.
Wanda wannan kuma shi ya karanci a cikinmu, saboda tsananin son zumunci irin na malam, ya ɗau 'ya'yan shi guda biyu mata ya aurar wa almajiran shi, domin yana ganin wannan shi zai jawo alaƙa ta addini wanda har abada ba za a taɓa rabuwa ba. Don haka ina kira ga sauran 'yan malamai waɗanda suke matsayi ɗaya da malam, lallai su ɗau hali irin na malam wajen soyayya ga almajirai da suke ƙarƙashinsu, da kuma ƙoƙarin aikata sunnar Manzon Allah a karance da aikace, kuma da ƙoƙarin sadar da zumunta kamar yadda malam ya yi. Muna fatan Allah ya gafarta wa malam, Allah ya albarkaci zuriyar shi, Allah kuma ya kare mishi zuriyar shi a bayan shi, Allah ya sanya shi cikin aljannan Firdausi, Allah ya haskaka makwancin shi, Allah ya tabbatar da mu kuma da muke baya bisa tafarki madaidaici.